Uwa masu daraja, masu mutunci, masu kima, Allah nake roƙo ni da ku ya tara mu a gidan rahamarsa yadda ya tara mu a wannan masallaci. Allah nake roƙo ya kwaranye mana abin da yake damu mu a wannan zamani da wannan lokaci da wannan rana. Allah nake roƙo ya ƙara mana ɗaukaka. Yau hutuba tana bayani akan abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma. Lalle ne Alƙur'ani, me yasa na ɗauko wannan khutba? Saboda yadda na ga al'umma sun firgice, sun shiga ɗimuwa. Na ji labari kusan labarai guda biyu ko uku. Wani bawan Allah ya yi hangin kansa, ya rataye kansa saboda damuwa ta masa yawa. A can Kano an samu wani shi ma haka ya yi rataye kansa saboda damuwa ta masa yawa. Wasu kuma sun ce idan damuwan ta musu yawa, idan suka samu kayan maye suka watsa suka sha ta musu karo, to ba sa jin wani komai a rayuwarsu. To wallahi duk abin da za ka yi, ba abin da zai fitar da mu daga wannan damuwa sai mun koma zuwa gawa, zuwa ga littafin Allah. Mu karanta shi. Baya ga karanta, ba karantawa kawai ba, ana samun wasu mutane suna juyar da littafin Allah ba yadda Allah yake nufi ba. Misali, an samu a garin Zamfara kwanaki can baya an je gyaran masallaci, masallaci ne na Juma'a, babban masallaci da aka je kwashe bayin masallacin, an ce an samu Qur'ani ya fi 100 a cikin bayin masallacin. To ina za mu tafi ya jama'a? Duk wannan musiba da muke ciki da wannan bala'i da muke ciki, wallahi muna daga cikin waɗanda muka ɗosano wutan musiba. Idan mutum ya bi Allah, Allah har abada bai yi alƙawarin zai kunyata mu ba, bai yi alƙawarin wato zai bai mu haka nan kara zube ba, bai yi alƙawarin zai wato wulaƙanta mu ba. To saboda me mu kuma muke ƙoƙari mu bar Allah? Duk mutumin da ya bar Allah ya lalace, ya shiga uku, ya kuma wato ɗaiɗaice. Mutuna Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana da gungun aljannu gaba ɗaya za su taru, da mu mutanen duniya baki ɗaya mu taru don mu kawo wannan ƙur'ani ko aya ɗaya. Allah ya ce har abada, har abada, har abadan abada ba za mu iya kawo irin wannan ƙur'ani ba wadda Allah ya sauka mana. Larabawa suna da hikima, akwai malamai a nan sun sani cewa malamai Laraba sun iya balaga, sun iya a balagan nan akwai fasaha, akwai kaza, akwai kaza, ba abin da Larabawa su iya ba. Sun iya magana a duk duniya, an yadda ba mutumin da in ya tsaya yana bayani ya iya bayani filla filla, sala sala, daki daki, irin wa irin Balarabe. To Allah ya ce kai Balarabe ka kawo irin Qur'ani, har abada ba su kawo irin aya ɗaya, sun kasa kawo irin Alqur'ani mai girma. To na me mutum zai zo yanzu Qur'ani nan misali, idan ka ɗauki Qur'ani ba abin da babu a ciki. Yanzu da muke cikin damuwa da damuwa ya dame mu, a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya karantar da mu me akan ta'awul, taimakon juna. Yanzu halin da ake ciki da muke ganin muna cikin bala'i, akwai mutanen da sun tara masara a cikin store ya fi miliyan 1, amma mutane suna cikin wani hali. Me yasa ba za su fito su sayar mutane ba? Eh ya jama'a, a halin da muke ciki abubuwa ne ga sunan wanda Qur'ani ya gaya mana, ƙarya, sata, shan giya da sauransu, duk Qur'ani ya gaya mana. Idan za mu taimaki junanmu, Allah zai taimake mu. Eh, manzo Allah na gaya mana sallallahu alaihi wasallam, tunsaruna wa turzaquna bidu'afaikum. Ana taimakon mu ne saboda wa? Saboda masu rauni cikin mu. Wani bawan Allah abin da aka ce a riga sai Allah ya saka mishi da alkhairi. Na ji daɗin me yi. Wani bawan Allah ne aka ce talauci ya dame shi, matan ta ce ba kuɗi. Wannan ma Allah sai amfani da Alƙur'ani. Matan ta ce ba kuɗi, ai ba abinci, ya ce shi kuma ba shi da kuɗi. Kusan kwana 2 aka ce ko kwana 3 ba su ci abinci ba. Me yi? Sai ya je wurin mai gari ya ce dan Allah wane ka bani gari mudu 2. Yace to bani kuɗi, ya ce ba shi da ko sisi, amma in Allah da zai kawo mishi kuɗin ya auna, to ya san makwabcinsa ne, ya san kuma tare suke, ya auna masa gari. Wannan ma Allah ya tafi gida. Da ya tafi gida yana zuwa da gari, kafin a buɗe gari a sa a cikin a sanya sanwa, yara suka fara ɗiban gari suna ci, gari suka fara ɗiba suna ci. Wannan ba Allah sai fashe da kuka, yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka, ya fito waje, abin ya dame shi. Da ya fito ya tsaya a ƙofar gida, sai mai garin ya turo cewa ka je wurin wannan ba Allah ya karɓo mana kuɗin garin. Ya zo ya karɓo kuɗin garin nan. Ko da ya zo karɓan kuɗin gari ya ce babana ya turo ni, ya ce ka bashi kuɗin gari. Sai ce zo mu tafi. Sai shiga gida da yara, sai ga yara suna cin gari, ba a sarrafa garin ba.
Wannan ba Allah shi kanshi yaron da ya fita sai ya je ga baban shi, sai Allah ya sa ga wani bawan Allah. Abinda Qur'ani ke karantar da mu kenan. Ba kawai mu karanta Qur'ani kawai ba tadabburi, ba aiki da Qur'ani, ba shi ba ne. Ana so mu karanta Qur'ani ne. Manzo Allah ya ce ƙarshen duniya mutane ga sunan sun iya tajwidi, sun iya komai, qira'at sun karanta, amma me matsalan? Yace Qur'ani la yujawizu hanajirihim. Qur'ani bai wuce makoshin su, a bakin su ne, ga su da qira'a, ga su da tajwidi, ga su da komai, amma Qur'ani bai wuce ya shiga cikin su ba. Don sai Qur'ani ya shiga cikin ciki sannan yake wanke me, sannan yake wanke zuciya. To wannan bawan Allah ko da ya zo ya ga baban shi, ba sai ga wanda mutumin shi kuma ya zo, sai ce wani mutum ne haka, mu je in gani. Allahu akbar, Allahu akbar. Kaji malam yadda ake buƙata kenan. Shikenan wannan bawan Allah da suka je suka shiga gidan, bawan Allah ne ga yara suna cin gari, shi ma kada kai sai fashe da kuka. Sai ce bawan Allah me kai ka cin wannan hali? Sai ce eh, wato asali da ina da rumfa a kasuwan bacci, da aka zo gyara kasuwan bacci aka rusa mu rumfa na, ina da sauran kuɗi na sai na sayi mashin, ina kabu kabu, ina kuma shiga can cikin daji in saro itace in zo in saida. To ina mashin din? Yace mashin kuma sai yan kidnapping suka kama ni wata rana. Da suka kama ni na hada su da Allah, banda komai, suka tabbatar ni talaka ne, banda komai. Itacen da na yo sai suka banka wa mashin din wuta da itacen gaba ɗaya, mashin din ya ƙone. Yace na dawo gida ba ni da wani abu. Wannan ba Allah a yanda nake jin labari ba na gani ba, amma aka ce ya ce a bashi buhun masara guda 5. Ɗaya kenan. Yace kuma mashin a je a siyo masa sabuwar mashin a bashi ya je ci gaba da neman abinci. Wannan ba Allah, Allah ya saka mai da alkhairi. To shine abin da musulunci yake karantar da mu. Ba kawai mu ta karanta Qur'ani ba, mu ta tahajjud, mu ta kaza, mu ta kaza. Dan aiki kankani in ka karkare na shi, kankanin aiki yanzu ya shiga da kai aljanna. Wani ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ya ce na'am, ina son je jihadi. Yace a musulunta tukuna kafin ka je jihadi. Sai musulunta, yana musulunta an tafi kawai mutu a wurin, shikenan magana ya kare, ya tafi aljanna. To abin da ake buƙata gare mu kenan jama'a, mu ba wai karanta Qur'ani ba. Yanzu gashi Allah na gaya mana wannan Qur'ani da a ce an saukar da shi wa da ce baban aljanu da mala'iku za su taru, ba za su iya kawo irin wannan alqur'ani ba. Ibn Mas'ud Allah ya ƙara masa yadda, me ya kawo masa ɗaukaka? Qur'ani ne ya kawo masa ɗaukaka. Qur'ani ya kawo masa ɗaukaka. Mutum ne wanda yake bai da tsawo, gashi aka ce in ya hau bishiya ma, bishiya na reshen bishiya ana iska yana lilo da shi. Amma manzo Allah ya ce ran tashin kiyama yadda kuke ganin sannan, wato ma'ana mizanin sa a cike yake. Saboda me? Saboda mutum ne mai karanta alqur'ani mai girma. Da haka ya jama'a, yanzu idan muka kula da magabatanmu za ka ga karatun nasu ɗan kaɗan ne, amma me akwai aiki da shi. Mu kuwa yanzu mutum ya karanta Ƙur'ani, ya haddace, ya yi kaza, ya yi waye, kaga da matsala kenan. Da haka ya jama'a mu yi ƙoƙari wurin karanta Alƙur'ani, mu sa Ƙur'ani shine wuridinmu. Allah ya gaya mana cewa duk wanda ya kau da kai daga Alƙur'ani, ma'ana bai karantawa, bai bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to zai rayu cikin rayuwa mai kunci. Zai rayu cikin rayuwa mai kunci, ko da kuma ya tara billions, ko da ya tara billions, zai rayu cikin rayuwa mai kunci. Sannan kuma ran tashin kiyama Allah zai tare shi makaho, zai tambayi Allah, Allah me yasa ka tare ni makaho ya Allah? Sai Allah ya ce a ai ayoyin mu sun zo maka, ba ai maka wa'azi ba, ba a karanta maka ba, ba ka je makaranta ba, ka buɗe littafi ka karanta ba, ba karanta Qur'ani ba, sai ka kau da kai, baka damu ba, ka ba ruwanka. An ce taimakon addini, taimakon kaza, ba ruwanka. To saboda ka kai ma yau za mu mantar da kai, Allah baya mantuwa. A'a, za a tura shi jahannama ne shikenan har abada, kuma magana ya kare, don bai aiki da alkurani ba. Da haka ya jama'a, lalle ne mu yi ƙoƙari iya ƙoƙarin mu. Qur'ani shike wanke mana zukata daga wato abin da ya shafi wato zunubi, domin idan zunubai suka yawa to bala'i ko zai yawa. Amma idan muna karanta alkur'ani yadda ya kamata, to lalle ne Allah ya ce littafi ne da Allah ya saukar da shi. Me yasa Allah ya saukar? Allah ya ce mubarak, littafi ne mai albarka. A duk abin da yake da albarka, in kai kana tare da shi, kai ma mai sunanka mai albarka. Kisa ka ce su masu karatun Qur'ani, jalisuhum, wanda ya zauna tare da su, la yashqa, bai zama wato mara arziki. To don haka lalle ne mu karanta littafin Allah, sannan kuma mu yi tadabburi, mu ga cewa Allah yake gaya mana wannan Qur'anin da Allah ya ce ma dutse, dutse ta ce, ya ce na'am, Qur'anin nan kai muka saukar maka don kai aiki da shi, don ka karanta. Allah ya ce da dutsen nan ka gan shi na cikin tsoro, amma mu yau mutum ya ɗauki Qur'ani, a ce wai Qur'ani an nuna min wani mutum a nan a Niger, na gan shi a WhatsApp an turo, wannan bawan Allah me yake faruwa da shi? Zai je kasuwa ya sayi Qur'ani izifi 60, sannan kuma ya je daji can sai ya je ma Qur'anin kashi akai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya taimaka, wasu bayan Allah suka kama shi, suka masa dukan tsiya, suka ba shi kashi. Da haka ya jama'a, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari iya ƙoƙarin mu, mu ringa karanta Alqur'ani mai girma. Allah muke roƙo ya ba mu dacewa, ya sa mu dace baki ɗaya, ya sa wato ƙarshen mu ta yi kyau, ya kwaranye mana halin da muke ciki. Sannan kuma jama'a, mun san abin da ya shafi masallaci. Masallaci ba ƙarƙashin gwamnati yake ba, masallaci na ƙarƙashin mu ne, yana jihun mu ne. Mu ne za mu taimaki masallaci, mu ne za mu ba da gudumawa, mu ne za mu cika robobin da ake tafiya da shi. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari iya ƙoƙarin mu, iya yadda za mu iya, mu yi tawassuli. Wani yake ga mu ɗazu, ya ce malam, na ce na'am, ya ce wallahi ya tashi cikin bakin ciki. Ce bakin ciki? Ya ce na'am. Ka karanta Qur'ani? Ya ce bai karanta ba. Na ce je ka karanta Qur'ani, makwabtanka marasa shi kaɗan musu sadaka. Wallahi ɗazu yake gaya mu wuraren 12, ya ce wallahi malam ban jin bakin ciki yanzu. Kaga mai albarkacin Alkur'ani mai girma, albarkacin yanzu kenan idan ana yawo da mai sunan shi robobin masallaci, yi ƙoƙari kai ma ka taimaka, ka yi ƙoƙari, ba shiru zami ba, mu taimaka mu addinin Allah. Allah ya sa mu dace. Malamin mu Allah ya dama da shi lafiya, bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana, marasa lafiyar mu, iyayen mu irin su Abi Ahmad da sauransu, Kanal da sauransu, da su malam baban gida suna gida ba lafiya, Allah ya ba su lafiya. Daurin aure da za yi, Allah ya sanya albarkacin wannan aure. Ubangiji Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya mana jagoranci irin nashi. اللهم يا رب يا ارحم الراحمين، يا رحم الضعفاء والغرباء والمساكين، نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آمنا في أوطاننا، آمنا في ديارنا، آمنا في غرفنا، آمنا في أسواقنا، آمنا في كل مكان. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، هم أهلك وخاصتك يا رب يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا ولا تحرمنا، وامكرنا ولا تنكر علينا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم آتنا فوق فوق ما نرجو، واصرف عنا من السوء فوق ما نحذر. اللهم يا كاشف كل كربة ويا منتهى كل شكوى، يا رب المسلمين، يا رب المستضعفين. اللهم إنك قلت إنك قلت أن نسألك يا رب العالمين، فها نحن سألناك فآتنا ما سألناك يا رب، فآتنا ما سألناك يا رب، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اغفر لنا واسترنا واجعلنا في كنفك إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.